Kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ta tattauna da tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, kan menene ya sa wai ba sa zama inuwa ɗaya a siyasa tare da takwaransa tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shekarau ɗin ya kada baki ke cewa zaluncin da ake masa ne ya sa kwata-kwata baya son su haɗa inuwa a siyasance tare da Kwankwason. Ya ba da misalai har guda uku a lokacin da Kwankwason ya yi ƙoƙarin shiga jam'iyyar APC da kuma lokacin da ya ƙoƙarin dawowa jam'iyyar PDP da kuma lokacin da shi Shekarau ɗin ya shiga jam'iyyar NNPP. A dukkan misalai guda ukun, Shekarau ya ce an riƙa mai da shi ɗan bora, yayin da shi kuma Kwankwason ake mai da shi ɗan mowa. Ma'ana dai an riƙa fifita shi.
Excellency, mutane da yawa suna son su ji menene ya sanya ba ku iya zama inuwa ɗaya da jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wallahi ba wai ba ni da kani har shi ko na imanin shi ba haka ba wai ba ma son mu zauna inuwa ɗaya. Wato gaba ɗaya a tsarin ba shi da laifi, ba ni da laifi. Idan misali ka kaddara cewa muna APC, mun gama kafa APC, yana PDP, da suka ce za su dawo APC, yana kan kujerar gwamna, sai shugabannin riko na APC a lokacin sai suka yi rashin adalci. Sai suka ce kaga dai da shi gwamnan Kano da na Sokoto da na Adamawa da na Rivers, su wajen biyar ne ko shida da suka baro PDP suka shigo. Gwamna da jama'a sun shigo, ai karuwa ce. Amma shugabanninmu lokacin, shi Bisi Akande da Buhari da shi Tinubu, su uku suka zauna suka yi wani irin hukunci na zalunci. Sai suka ce wannan gwamnonin sun zo jihohin nan, mun riga mun kafa jam'iyyun nan. A Kano ANPP ita ce kashi 80 cikin 100 na APC da aka yi. Za ka ce a gwamnoni, tun da shi gwamna ne na farko, za a ba shi kaso 60 daga cikin 100 na shugabannin jam'iyyar APC. Shi zai kawo ciyaman, shi zai kawo sakatare, shi zai kawo treasurer. Ka ce wannan irin zalunci ne. Ni da kai mu rusa gidanmu misali, mu ce to kai rusa naka, rusa na, mu zo mu gina gida ɗaya. Muka gama gina gida ɗaya, sai ga wani ya zagi iyayensa a nasu gidan ya rugo. Sai babanmu ya ce a wannan da ya rugo zagi iyayensa ɗin nan, a ba shi ya shiga, sai ya zaɓi ɗakin da zai zauna. Sannan ni da kai da muka rusa gidajenmu muka zo muka yi sabon gida, sannan mu sami za mu zauna. Duk duniya ba inda za a yi wannan adalci amma zalunci. To wannan ita ce asalin jama'ar mu gaba ɗaya suka ce wallahi ba za mu zauna ba, da mu zauna inda za a zalunce mu, zaman kuma a tarbiyyar mu duk inda zalunci yake ba ma wuri, kuma shugabanni ne suka zalunce mu, so muka bari. Kaji karo na ɗaya. Na biyu muka tafi PDP. Muna PDP nan da 2018 mun yi nisa da mu da mutane Aminu Wali, mun haɗu, mun gama komai, muna shirye-shiryen shiga zaɓe na 2019, sai Kwankwaso ya sake dawowa PDP. Ba laifinsa bane wancan na farko, iyayen jam'iyya na ANPP na APC su ne suka yi mana zalunci. Na biyun ma ta shi ba laifinsa bane, da ya zo aka ci a je ka, kamar misali da na bayar, idan babanmu ya ce je kan zaɓi ɗaki, ai kaga laifin na babanmu ne da ice wannan da aka koro shi je zaɓi inda zai zauna kafin mu, kaga ai ba laifinsa bane. Haka ma da ya dawo PDP a sama sa lokacin shugaba Secondus, aka rusa zaɓaɓɓun shugabanni da muke da su cikin shekara 4, shekara 2 kawai suka. Mun ma je kotu, kotu ta ce kada a kore su, kada a rusa su, amma aka kyankyasa ƙasa daga Abuja da kanan headquarter na PDP a lokacin, aka ce an rusa. Da za a caretaker ma sai aka ce shi ɗan uwan Rabi'u Kwankwaso shi ya ba da suna mutum bakwai da za su yi caretaker. So haka wannan kusan zalunci ne karara. Nan ma mutanen mu suka tunzura, suka ce gaskiya mu bari, muka koma APC. So magana ce ta
A karo na uku kuma ai kun sake haɗuwa a jam'iyyar NNPP.
NNPP da muka zo muka ga zaluncin da ake so a yi mana a APC, har mun yi abin da muka kira G7, wata group da muke ganin muna adawa da zaluncin da ake a APC, musamman a Kano. Muka je mun zauna ya kai sau biyar, ni da shi, daga ni sai shi, muka tsara ga abin da za a yi a rubuce ba, muka yi da shi, ga yadda za a zaɓi, ga irin yadda za mu yi kaso. Har ma shi ke ji da kansa yace mu kafa kwamiti na mutum takwas, ka ba da mutum huɗu, ba da mutum huɗu. Daga baya ni nace ma to shi ɗan takarar gwamna Abba ya ci mana. Aka zo aka yarjejeniyar nan. Muna zaune ba a zo an tuntuɓe mu ba a magana, sai kawai muka ga an buga sunaye a social media na wanda za su yi takara. In ban da sunana da nake sanata, babu kowane mutum ɗaya daga cikin gayyar da muka zo da shi. Na ce to ai ni yanzu ba buƙata ta wani matsayi ba, alhamdulillah, amma waɗanda suka yi mana biyayya tsawon shekara 20 muna siyasa da su, mun taho da su, kuma an karya ka'ida da alkawarin da muke. Wannan kwamiti sun gama aiki, sun gabatar da report ɗinsu, jam'iyya ba ta tsaya ta aiwatar ba, har INEC suka rufe ƙofa shigar da sunan 'yan takara.
Sai a social media muka karanta, muka yi tara cewa me aka yi haka. Dan wani Rabi'u Kwankwaso sai ce ai wai mun zo a makare. Bayan kwamitin nan watan su 3 suna aiki, aikin fa sati ɗaya muka ce a je ayi, amma sai suka yi wata 3 ba a yi sai aiki ba.
To amma
Saboda haka wannan ita ce gaskiya, ba wai shi ne da ni ai har gobe muna zama tare da shi, muna tattaunawa, amma dai maganar ba laifinsa bane, ba ni bane, kuma ba mu ce ba za mu zauna inuwa ɗaya ba.
Za mu dawo ga wannan, amma kaɗai kamar wasu suna cewa kamar ba ku tunanin kamar wannan ajiye takarar sanata da NNPP ta baku lokacin da wannan ɗinnan da kuka yi, ba ku tunanin kamar shine yasa yanzu ake jin aman siyasar Kwankwasiya a Kano, ake jin Gandujiya, amma a fadar Mundubawa kuma sai ake jin take yin ƙasa maimakon ita ma a dinga jin ta sosai?
Ai ni ina ganin duk da dai gaskiya ban cika son in kaina ba. Ka je ka bi kwararo lungu da saƙo, na tabbatar ma cikin mutum 10 da za ka tambaya, aƙalla a lalace mutum shida zuwa bakwai za su gaya maka cewa suna tare da ra'ayin mu. Wancan zancen Kwankwasiya, Gandujiya, ana bibi wannan kuma wato shi ta rayuwa da kuma wato ɗaukakar mulki yayi ne. Lokacin PRP ta ci zaɓe ma inda ba ta tsaye da ɗan takara ba, yayi ne. So wayannan abubuwa ne wanda suke kuma ni ba gasa.
Amma wannan yana nufin cewa kamar ba a yayin ku kenan a siyasar Kano ko
Yayin zaɓe da izo, wato ana nufi ita ƙurar zaɓe, ita ƙurar nasara kamar yaƙi ne. Ba wai gasa muke da su ba, ba gasa nake da Rabi'u ba, ba gasa nake da Kwankwaso ba, cewa a'a fafutuka kamar muna gasa ne su waye kowa da mutane, waye kowa da shugabanni ne. Allah ya zaɓe mu mun shugabanci, kowanne yana da wato masu ra'ayinsa, yana da masu sha'awar al'amarinsa, yana da masu masa goyon baya. Kuma ba dai wani census kai ba, ba za ka sani ba. Cin zaɓen gwamnati wannan wani abu ne daban. Biyayya kuma da jama'a da suke da shi, shi girmamawa abu ne wanda yake abinci.
Amma yanzu misali kamar idan kuka yadda kuka san siyasar taku ta Mundubawa, idan da za ku tsaye da ɗan takara a jihar Kano, kuna ganin zai iya kai labari?
To alhamdulillah, shi fa zaɓe kamar yadda gaya ma, in ka dawo kaina misali, har aka yi zaɓe na 2003, jam'iyya ta ma bai ta za mu ci zaɓen ba. Shi kansa Kwankwaso a lokacin dariya ma yake mana, yana cewa wannan frustrating teacher ɗin. Muna ɗan yawon mu shiga nan, mu je wannan majalisi, mu bayani, mu tashi. Babu wasu alƙalima na zahiri gaba ɗaya. Duk wani alƙalami na zahiri da za ka auna mu a kai zai nuna maka ba za mu ci zaɓe ba. Amma da Allah ya kaddara za mu ci zaɓen, mun ci zaɓe da tazara mai yawa. Aka sake zuwa 2007, a cikin gida ma an yaƙe mu. Duk duniya ta shaida ba wani abu ne sabo ba. 2007 Buhari ma ya yaƙe mu a kan kar ma wai mu ci ribar ƙimarsa. Buhari a 2007 bai zo Kano talla ba, amma kuma da Allah ya za mu ci, mun ci zaɓe.
Yanzu a ƙarshe, kamar akwai yiwuwar nan gaba ku sake haɗuwa inuwa ɗaya da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a
Allah ne yake kaddara al'amura, shi yake da rayuwar mu. Shekara kafin nan da shekara 20, wataƙila an ce ma zan yi gwamna, sai kai rantsuwa ma ka ce ƙarya ne. Haka shi ma da ya zo. Ai kullum na cewa mu na sha gaya musu da shi da Ganduje duk na magana da su, na tuna mana cewa cikin mutan Kano wajen miliyan 20 yanzu ba fa wani muka fi ba. Duk wani alƙalami da ka ɗauko, in shekaru ne akwai wanda suka dama musu kashe ne, in ilimi ne na zamani haka, in na addini ne, in gogewar siyasa ce, in ma me duka akwai wanda kaddara ce in ta zo Allah ya ce za ka zama kullahumma malikal mulk. To duk wasu alƙalima ma sai a jingine su. Saboda haka yanzu ne ba zan iya cewa da kai a'a ba mu so mu zauna inuwa ɗaya ne ko mu tafiya tare ko mu wai, amma na tabbatar ba ni da wata fitacciyar rashin jituwa da Rabi'u Kwankwaso da Ganduje da Kabiru Gaya da kowa ma. Ina ganin daga dukkaninmu ba mu da dalilin wani rashin jituwa. Ra'ayi wannan na siyasa a duniya ta tashi.